Gwamnan jihar Katsina ya ƙaddamar da rijiyoyi guda 220 tare da injinan ban ruwa ga manoman rani na shiyar Funtuwa a ranar Lahadi 26 ga watan 12 shekara ta 2021. Gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari ya ƙaddamar da aikin alheri da sanata mai wakiltar shiyar Funtuwa, Sanata Bello Mandiya, ya asasa domin ci gaban al'ummar yankinsa a garin Nahuta, iyakar Katsina da Kaduna, da ke cikin ƙaramar hukumar Danja, shiyar Funtuwa. Kowace ƙaramar hukuma da ke shiyar Funtuwa cikin guda 11 ta amfana da injinan ban ruwa guda 20 tare da gina rijiyoyi a fadamansu domin su ci gaba da noman rani. Hakan zai ƙara bunƙasa harkar noman rani duba da yadda ake fama da tsadar rayuwa. Da yake jawabin maraba yayin gudanar da taron, shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Danja, Honorable Isa Ali Dan Mai Gatuwa, ya yi godiya ga Allah Subhanahu Wataala wanda da ikonsa ne ya sa gudanar da wannan aikin alkhairi da sanatan ya asasa, wanda hakan zai samar da abin yi ga ɗimbin matasa da ke shiyar ta Funtuwa.
Sanata Bello Mandiya ya aiwatar a wannan shiya. To, tsakani ga Allah ba ƙaramin al'amari ba ne, kuma wannan aikin ba yau ya fara ba, tunda Allah ya sa ya hau kan wannan kujeran ba a taɓa samun sati ɗaya ko sati 2 ana zaune kawai. Ina ka je aiki, ina ka dawo aiki. Saboda haka muna mashi godiya ƙwarai da gaske. Mu al'ummar ƙaramar hukumar Ɗanja, tsakani ga Allah sai dai mu ce Allah san barka. Saboda tsakani ga Allah Sanata Bello Mandiya ya kwararo demokaradiyya a cikin garin hukumar Ɗanja. Ba ma a hedikwata ta tsaya ba, a'a, hatta ward ward babu inda Sanata Bello Mandiya bai sa hannu ba a cikin aikace-aikace alheri.
Shi ma nashi jawabin, mataimakin shugaban jam'iyyar APC mai kula da shiyar Funtuwa, Honorable Ibrahim Danjuma, ya yi godiya ga Allah da ya ba su Sanata Bello Mandiya a matsayin sanata shiyarsu.
Abin da za mu ce shine wannan bawan Allah, Sanata Bello Mandiya mai wakiltar shiyar Funtuwa, sai dai addu'a.
Da yake godiya a madadin al'ummar yankin fadamar garin Nahuta da suka amfana da tallafin, tsohon kantoman riƙo na ƙaramar hukumar Kankara, Honorable Anas Isa Kankara, ya bayyana Sanata Bello Mandiya a matsayin jajirtacce wakili wanda ya kamata a ce ana koyi da shi.
Barka ta Huntuwa ya ba mu iko muka zo wannan gari na Ɗanja, ɗaya daga cikin ƙananan hukumomin da yake wakilta, domin ƙaddamar da rijiyoyi da injinan ban ruwa guda 20 wanda aka samu a duka waɗannan ƙananan hukumomi guda 11. Mutane shaida ne, ga yanan mun tsaya gaban ɗaya daga cikinsu wanda zai zamo kamar shaida ce da al'umma za su gani. Ko shakka babu, muna godiya kuma muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu wannan haziki na sanata a wannan shiya. Tsakani ga Allah, bakin gwargwado, daidai gwargwado, iya abin da mutum zai iya yi na aikace-aikace, wannan kujera ta yi a wannan shiya tamu.
Shi ma nashi jawabin, gwamnan jihar Katsina Right Honorable Aminu Bello Masari, wanda ya samu wakilcin Alhaji Ibrahim Tukur Jikamshi, shugaban hukumar saka hannun jari ta jihar Katsina, ya yaba da ƙoƙarin Sanata Bello Mandiya akan yadda ya ɗauki harkar noma da muhimmanci, duba da noma na ɗaya daga cikin ƙudurorin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Daga ƙarshe ya ja hankalin waɗanda suka amfana da tallafin na injinan da su yi amfani da su yadda ya dace. Bikin da ya samu halartar gwamnan jihar Katsina, wanda ya samu wakilcin shugaban hukumar saka hannun jari Alhaji Ibrahim Tukur Jikamshi, sai mataimaki na musamman ga sanatan Honorable Abdulaziz Lawal Ɗanyari da Alhaji Mai Goro Hukuma Malumfashi, sai Alhaji Sagir Karfi da Alhaji Ibrahim Mai Bulo Funtuwa, sai Alhaji Audu Liti. Sauran sun hada da Honorable Hussaini Hashim Dabai, sai Alhaji Salisu Garewa Sabuwa, sai Hajiya Saratu Danja, shugabar mata ta jam'iyyar APC ta shiyar Funtuwa.
Ka mai dishingu sanata duk ya ɗauke maka. An ƙara training na biyu wanda aka tara mata kimanin guda 50. Wannan mata kowace an yi mata training na kiwon kaji, kuma mata alhamdulillah suna na sun fara zuba kajin ma ni na gani. Wanda kowace mace an bata kimanin kuɗi ₦50,000, wanda wannan ₦50,000 zaki je ki kama jarin wannan kiwon kaji da su a hannunki.
Da mataimaki na musamman ga sanatan Honorable Aminu Ibrahim Kafur, sai SA Mansur Owo Malumfashi, matasa maza da mata da dai sauransu.